Rahmanir Rahim, Rumbun Ƙaya, kashi na 18. Da farko Aryan ya ɗauka wasa Kamal yake yi masa da ya ce zai yi tafiya, amma kuma yana so ya nemo shi. Bai ɗauki maganar tasa da gaske ba sam wallahi, dan bai yi tunanin akwai inda Kamal ɗin zai je ba. Kwana 2 kenan yana neman wayarsa amma a kashe take, sannan ya je har gidansa shi ma baya nan. Dan gidan ma a datse yake har da padlock a gate ɗin. Abubuwa ne suka tarar masa sosai, suka yi masa mugun yawa. Ga kula da daɗi, ga aikin kamfanin su da yanzu babu wani tsayayye a wajen, sannan ga nasa aikin da ya fara a ofis ɗinsa. Yana ta ƙoƙarin tattara dukkanin bayanan kafin ranar da za a soma shiga kotu, amma gani yake yi komai ya dagule masa, musamman matsalar daɗi da rashin wanda zai tsaya wa kamfanin nasu, wanda dama shi da Kamar suke da ƙarfin aikin, to duk su biyun ba sa samun shiga ma bare a sanya ake ciki. Haka yake ta fama tsakanin asibiti da ofis ɗin, duk ya sauya tamkar ba shi ba. Yana kuma ƙara jinjina wa Kamal namijin ƙoƙarinsa. Gaskiya ya kasance mutum ne mai nagarta sannan kuma jarumi akan duk yanayin aikinsa, dan sai yanzu ya ƙara tabbatarwa. Ƙoƙari sosai ya dinga yi ganin yayi duk kwafin ɗin wani abu, dan ba zai yarda ya bashi kunya ba, zai yi abin da zai yaba ya san tarayyarsu ta yi matuƙar amfani shi ma. Tana zaune a ɗakin a Kuran Local Government, tana zaune a ɗakin bayan ta gama tattare shi ta gyara yar katifar tata da Malam Audi ya siyo mata bayan ibtila'in gobarar da ya same su kwanakin bayan da ta cinye musu komai na gidan har da kayan da take ta ɓoyo da ajiyarsu na tsawon lokaci, tana fatan wata rana su yi mata amfani. Dago labulen ɗakin aka yi, Atika ce ɗauke da langa ta shigo ta ajiye a gefen katifar, ta gaida ta sannan ta juya ta fita. Jim kaɗan sai ga Zuwaira ita ma da Samira a rufe ta zo ta ajiye daga gefen ta wadda Atikar ta ajiye, sannan ita ma ta gaishe ta sannan ta fita. Wannan al'adar su ce mutanen karkara, ba su da matsala ta ruwar abinci duk wanda ba su da kuloli na abinciccikan, amma kuma suna dafa shi yadda ya kamata. Amina ce ta shigo daga ƙarshe ita ma da nata kwanan ta ajiye, sannan ta ce yau su zuwai sun riga innar mu sauke tukunya kenan. To na kulan mu zaki fara sha inna. Na kullum mu dai ai shine farko. Atika da ke ƙofar ɗakin ta shigo ta ɗago labule ta faɗa. Inna namu zaki fara, yau ni ce ne girkin ki ciki ji daɗin da yayi.
To Amine ne ai duk zan ci banda abinki. Dukka zan ci. Zan ci na kowa na ji girkin Aminatu wata ko da daɗi ko babu, wallahi da daɗi inna, taliya ce yar murji wallahi. Atika ta kwashe da dariya. Yo har wani burgewa ce a dafa taliya yar murji, ina laifi ko inna? Ba laifi kam. Inna da dai tuwo ta yi ko shinkafa da miya ko dafa duka, amma taliya da manja ina wani wahala. Duk da haka dai na yi ƙoƙari, ke da kika dafa ranar nan ai caɓewa ta yi. Ai ranar ne kawai shi ma dan an samu akasi ne, to yanzu dai duk kun yi ƙoƙari, ku ƙara zage dantse kafin baɗi a yi muku a yi miƙa ku gidan mazajen ku. Da sauri suka tashi suka fice cike da kunyar maganar innan. Murmushi ta yi ita ma kawai don ta san dama maganin musu nasu ta yi. Da an yi maganar aure sai su gudu. Abincin ta jawo gabanta ta buɗe, sannan ta tashi ta wanko hannunta ta dawo ta zauna ta yi bismillah ta soma ci a hankali. Yana tsaye a gaban miro yana feshe jikinsa da turare, yana ɗan duba gefen wayarsa da yake ganin kamar ya faɗa sosai a 'yan kwanakin nan. Yana ɗan duba gefen wuyarsa da yake ganin kamar ya ɗan faɗa sosai a 'yan kwanakin nan saboda rashin nutsuwa. Adam ne ya turo ƙofar ya shigo kamar mai can kafa, sai dai yanayinsa ya nuna alamun ya sha wani abun. Wani kallo Aryan ya bi shi da shi har ya ƙaraso ya tsaya daga gefensa. Yana ɗage baki wata doguwar hamma, idanuwansa suka yi mugun kaɗawa suka yi ja ya zube su akan Aryan ɗin. Sauran ja da baya jin warin giya, sannan ya zaro ido cike da mamakin Adam ɗin tare da cewa giya Adam, manta da wannan, alfarma na zo nema a wajenki. Alfarma? Gyaɗa kansa yayi ƙwarai, ka taimaka ka kai mini na je na ga mom please, ka yi mini alfarman wannan ƙwaya ɗaya tak ita nake nema. Na yi maka alƙawarin baka wani bayani mai matuƙar amfani a gare ka. Murmushi Aryan kawai yayi. Ya nemi masa kallon mara hankali sannan ya ce yanzu Adam akwai wani taimako da kake ganin zaka iya yi min kuma na amince maka? Ka gane ka ajiye duk wani abu a side mu yi magana ta fahimta, na yi alƙawarin taimaka maka, amma ina son inda uwata take mana, haba mana, ka tausaya min, ita kaɗai fa gare ni. Kai kana da itan ma, ni fa ina tawa? Wannan abin kake nema a wajena, wannan abin da kake nema a wajena ba hurumi na ba ne ba, ka jira mu haɗu a kotu kawai. Ba za ka dai taimaka mini ba kenan? Ba zan iya ba, babu wani abu wai shi taimako a tsakanina da kai. Shikenan shikenan, za mu gani. Babu abin da za mu gani sai alkhairi. Na riga na yi latti already, ka zo kuma kana sa ni yin wani lattin. Shikenan babu damuwa, za mu gamu ne. Jakar Sariyan ya ɗauka ya saba a kafaɗa ya nuna masa hanya alamar ya fita, yayi kwafa sannan ya fita, shi kuma ya rufe ƙofar sa ya jefa kidin a cikin aljihunsa, yayi gaba da saurinsa dan abin da yake gaban sa yau yayi yawa, gashi har yanzu gashi har lokaci na neman kubce masa. Ana gobe.
Za ta yi monthly clearance ɗinta ta shigo kanan ita da Hamma Haidar. Gidan Adda Maimuna ta wuce, shi kuma ya shiga sabgar gabansa, saboda dama akwai abin da yake da niyyar yi a kanan. Gashi kuma dama Abi ya ce dole duk ƙarshen wata su ringa rakota shi da Babba Sadiq, wanda dai yake available a lokacin. Kayanta kawai ta ajiye suka fito tare da Amina, ta raka ta cafe ta yi printing duk wani abu ɗinta. Sannan ta yi photocopy na clearance letter ɗinta, ta haɗe su waje ɗaya, sannan suka dawo gida. Sake gwada kiran lambar Oga Kamal ta yi, amma still a kashe. Tun kwana 3 da suka wuce take kiran shi, amma ba ta shiga a ƙarshe. A kashe. Da farko ta ɗauka ko ba shi da caji ne ko kuma wani abin da ya haka, sai ta share kawai, amma ganin ta ci gaba da kiran nasa kuma kullum still a kashe, sai ta ji duk babu daɗi. Ta ga miss call ɗinsa a ranar, amma ko sanda ta ga miss call ɗin nasa bayan wajen awa 2 da kiranta ne, dan tana can falo tare da abinta ranar ya dawo daga tafiyar da suka yi shi da Lamido, bata san ma ya kira ba. Shi yasa ta makale masa ta ki barin sa, hatta abinci tare suka ci. Dalilin da yasa ta damu ta ci gaba da kiran nasa ta ci ko lafiya, amma shiru. Yanke shawara kawai ta yi ta biya office gobe ta duba shi. Daga ID card ɗinta yana can, dama ID card ɗinta yana can ta bar shi, idan ya so sai ta ɗauka daga nan ta wuce Kumbotsan. Da wannan shawarar ta kwanta, ta kuma tashi da shirya cikin kayan NYSC ɗinta. Duk da ta sha guga, ta saka wani farar riga a sama da adon stone, ta bar jacket ɗin a buɗe ba tare da ta saka boturan da suke jikinta ba, don in ta saka za su matse ta. Ta yi rolling ɗin farin mayafi ta fito. Kin ganki kuwa Adda Raihana? Wow, kai Aminatu ban da shari. Dan Allah mama bata yi kyau ba? Ta yi mana, amma wannan mayafin bai yi ƙarami ba Raihana? A'a, bai yi ba mama, haka ake sakawa fa, Amina ta ce da sauri. Ko da yake jacket ɗin da tsawonta kuma, Adda Maimuna ta ce. Yawwa, Allah mu ma ya nuna mana sanda za mu saka kayan nan, wai za a ga yanga sai ka ce kyau za su yi miki. Muhammad ya ce yana hararta, ai daman ko kowa ya ce zai yi mini kyau ai ban da kai Hamma, amma wallahi ni na san zan yi kyau, tafi can wata mummuna da ke. Dariya suka kwashe, ta zumburi baki tana hararsa ta gefe, ita dai Rihana dariya kawai take yi. Adda na tafi, zan fara biyawa ta office ɗinmu na ɗauki ID card ɗina sai na wuce. To shikenan, sai kin dawo Rihana, mu je wannan sauke ki kanwata. Na gode Hamma. Gwala Amina ta yi masa, ya jefa mata filo da yake kan kujera ta cafe tana dariya. Zan dawo zan kama ki ne yarinya. Da kanki kamar kan goruba a wajen nan. Irin kanmu ɗaya ai, ta ce ta gudu da sauri ta shige ciki. Girgiza kai kawai yayi bayan Raihana da tuni ta fita daga ciki. Da sauri ya karasa ya buɗe mata motar ta shiga ta zauna, sannan ya dawo wajen zaman direba ya shiga ya zauna yana shakar kamshin turare mai sanyin kamshi. Kusan mintuna 2 suka ɗauka ya kasa ta da motar, don wani irin yanayi yake ji yana shigarsa akan ta. Karo na farko da ya ji wani abu ya ɗarsa aransa game da ita, sai da ya daidaita nutsuwarsa sannan ya kunna motar bayan ya sakar mata murmushi. Ya saita rediyo ɗin motar ya kamo Cool FM ya ɗan rage volume, sannan suka bar layin. Duk da saurin da Aryan yake yi sai da ya makara sosai, bacci ne bai yi da wuri ba. Jiya yana kan wani bincike shi yasa ya makara, gashi akwai meeting ɗin da za su yi anjima da daraktocin kamfanin su da ke wasu state ɗin daban. Sannan za su je su duba daɗi da jikinsa, don sai jiya suka samu labarin abin da ya faru daga bakin Aryan ɗin. Don duk kiran da suka yi masa bayan labarin ya bazu bai ɗauka ba. Don ba shi da nutsuwar da zai iya yi musu magana a lokacin. Har ya hau sama ya zauna a ofis ya manta da duk wani fayil ɗinsa da ke cikin mota. Tsaki ya ɗan ja kaɗan ya tashi da sauri ya sake fitowa ya sauko ƙasan. Daidai lokacin da motar Muhammad ta shigo harabar ta yi parking a offside ɗin motar tasa. Da farko bai lura da wanda ke cikin motar ba, sai bayan da ya buɗe tasa motar ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fito kawai. Idanuwansa suka hango masa ita a gaban motar tana magana da wani haɗaɗɗen saurayi. Suna ta magana. Yana ta faman zabga mata murmushi, ita ma haka. Wani das ya ji a gabansa, haka nan ya kuma jin gabansa ya faɗi. Maganganun da Kamal ya faɗa masa suka ringa yi masa bita aka. Tana da saurayi, ya ji muryar Kamal ɗin kamar ta yi masa raɗa a kunnensa. Tsayawa yi cak yana kallon su, ya manta shaf da abin da ya kawo shi wajen. Muhammad ne ya fito da sauri ya zagayo ya buɗe mata ƙofar motar, sannan ya ware hannuwan nasa alamun bismillah. Suka yi dariya a tare, muryarta ta shiga cikin kansa sanda ta ce, kana da abin dariya Hamma. Honi kunnensa kawai ya ji ta ce ba Hamma ba. Jiya yayi kamar ya karasa wajen ya same su ya faffalla musu mari a wajen da suke tsaye. Ɗaga masa hannu ta yi, yayi ribas ya fice, sannan ta sauke ajiyar zuciya tana jin kamar bai dace a ce ta zo ba, kamar ba ta da zuciya ita kuwa. Korar kare fa ne mata, amma shine ta zo ta wata zuciyar ce take Ce mata ai ba shi kika zo gani ba, kuma Kamal ya yi miki halacci, babu laifi, dan ki tabbatar da lafiyarsa ne. Da wannan shawarar ta amince, ta nufi harabar kanta tsaye, duk wani abu mai kamar tsore-tsore na neman dakushe ta. Bayan da ya bi kawai ganin ta wuce ba tare da ta lura da shi ba ma. Tana shiga su Zainab suka yi mata ca da ido, ta gaishe su normal kamar babu wani komai, sannan ta yi hanyar office ɗinsu don ta fara ɗaukar ID card nata. Kar ta manta. Babu kowa a office ɗin nasu, ta buɗe drawer ta ɗauki ta duba, ta hau duba ID card ɗin nata da take zaton ta ajiye shi, sai dai baya nan. Ta sake dubawa sosai, tana cikin dubawa Abdulhakim ya shigo. Suka gaisa, sannan ta tambaye shi ko sun ga ID card ɗinta, kamar yana wajen Oga Aryan gaskiya, saboda ranar Abdullahi ya gan shi sai ya ɗauka ya kai masa. Inna lillahi, ai da kun ajiye min a wajen ku. Ai ya zo ma, ki je kawai ki karɓa a wajen nasa. Ba karɓar bace ba, ai ta ina ma zan fara shiga office ɗin nasa? Ba za ki iya zuwa ki karɓa ba wai? Gaskiya gashi local government ɗin idan babu ID card ɗin nan ba zai maka clearance ba. Ba dai Tanko ba ne ba, shine fa. Wai ai kuwa idan kina son kanki da arziki ki je ki karɓa gaskiya, inda ba haka ba za ki samu matsala. To ka taimaka ka karɓo mana dan Allah. Zan je na gaishe da Oga Kamal ne, idan na fito sai na karɓa na tafi. Oga Kamal ai yayi tafiya, baya nan wallahi. Haba dai, ina ta neman wayarsa ba ta shiga. Wallahi baya nan kuwa. To ko baya ƙasar ne? Eh to wataƙila dai babu wanda ya san inda ya je a cikin magaskiya. To da sauƙi ai, dama na ɗauka ko ba lafiya ne, na ga ina ta kiransa wayar a rufe. Tunda lafiya yake to alhamdulillahi. Yanzu ka taimaka ka karɓo mini ID card ɗina, ina jiran ka dan Allah. Oke, bari na je yau, na gode. Ta zauna sosai, shi kuma ya fita. Aryan na zaune ya ji an kwankwasa, yayi saurin kallon ƙofar, a tunaninsa ita ce. Come in, ya ce yana sauke kansa, sai kuma ya sake ɗagowa jin Abdulhakim ne. Ya aka yi? Dama sister Raihana ce ta so na zo na karɓar mata ID card ɗinta. Wace ce? Ya faɗa kamar bai gane ta ba. Wata kwafa ɗin nan sa? Ka ce ta zo ta karɓa da kanta. Ya mai da kansa aikin da yake yi. Juyawa Abdulhakim yayi ya same ta a ofis ɗin yana faɗa mata abin da Aryan ɗin ya ce. Na shiga uku, dan Allah yanzu bai baka ba? Wallahi bana son zuwa. Wai laifi kika yi masa ne hala? Babu komai, ba za ka gane ba ne ba, kwara ki je da kanki, ba zai bayar ba wallahi. Kai, inna lillahi. Ta miƙe jikinta a sanyaye ta fito da sauri. Zainab ta tashi ta tare ta. Kar ki shiga ofis ɗin Ogar Aryan. Akan me? Saboda ya ce kar wanda ya shiga, yana busy ne. Ni kuma shi yake kira na. Please kar ki bata mani lokaci, ina sauri ne. Bakan murya, bakan mayya. Zainab ɗin tace tana wani jan dogon tsaki. Sarai ta je ta, amma sai ta ƙyale ta kawai, ta bar ta a tsaye da bakin ciki kamar kirjinta zai faɗo. Haka ta sa hannu ta kwankwasa a hankali, sannan ta tura ɗakin. Bakinta ɗauke da sallama, ta yi ƙoƙarin daidaita kanta da nutsuwarta. Ta kasan idon ya hange ta ta shigo, yayi kamar bai ji sallamar tata ba, bai kuma ji shigowar ta ba. Ya dai amsa sallamar tata a ciki ciki wanda ba yadda za a yi ta ce. A buɗe ta bar ƙofar, tana tsaye daga wajen ƙofar ba tare da ta shigo ciki ba, ta ce, ID card ɗina ne da na manta na zo ɗauka. Yadda ta yi maganar a dunkule ya sa shi daina abin da yake yi, ya ɗago idanuwansa. Idanuwansa suka sarke da juna, ita ta fara janye nata da sauri ta ɗauke kanta a gefe. Ki rufe mini ƙofa please. Juyawa ta yi ta rufe ƙofar, amma ba rufe ba, ta ci gaba da tsayawa a jikin ƙofar, fuskar ta babu fara'a. Baki iya gaisuwa ba? I, ban iya ba, ta faɗa a cikin zuciyarta, amma a fili sai ta faske kamar bata ji me ya ce ba. Me kika ce kika zo ɗauka? Na zo ɗaukar ID card ɗina ne. Shine zaki aiko min wani, ba zaki zo da kanki ba? Sauri nake yi ne ai. Kallanta yake tun da suka soma maganar, amma ita sam gefe take kallo. Mamakin ta yake yi sosai, kenan fushi take yi da shi shine ta aiko wani ya zo, ita ba za ta iya zuwa ba. Ko da yake shi ya ce mata baya son sake ganin ta, kila shi yasa ta aiko din. Amma kuma ganin da ya yi mata yanzu ya sa shi ƙaryata kansa da kansa da abin da ya ce din a lokacin. Tabbas na ba har zuciyarsa ba ne ya faɗa, a yanzu da yake cikin irin wannan yanayin yana buƙatar ta. Amma ta yaya zai fara gaya mata hakan? Ta yaya zai iya saka ta ta yafe masa abin da ya faɗa a ɓacin rai ta dawo ta ci gaba da aikin? Yana buƙatar ta fiye da yadda ake tunani. Ya tabbatar aikin zai fi tafiya masa daidai idan har tana kusa da shi. Miƙewa yi daga wajen da yake zaune ya shiga takowa zuwa gabanta, ya tsaya daga gefenta da ta karkatar da fuskarta. Yin kallonsa ta yi ƙemaimai, ta mai da kan nata ɗaya side ɗin, ya sake biyo ta. Fushi kike yi da ni? Ya samu kansa da tambayar ta. Kin amsawa ta yi, ya sake maimaitawa, ki yi haƙuri to. Please sa, zan makara, Kumbotso zan tafi clearance, ta faɗa kanta tsaye tana jin wani sabon confidence, musamman da ta jiyo sautin tausasan kalma a tare da shi. Please ki yi haƙuri, na san na ɓata miki rai, amma ki yi haƙuri. Please sa, zan makara kamar yadda na gaya maka. Ƙofar ya kalla, sannan ya kalle ta, ya matsa jikin ƙofar. Kawai ta ji ya murɗa ya zara kiɗin daga jiki, ya juya ya koma waje. Waje ya nema ya zauna, ya barta a tsaye a wajen cikin mamakin sa.
Ci gaba da tsayawa ta yi a wajen, shi kuma ya ci gaba da abin da yake kamar babu mutum a wajen. Sosai ta shaƙa ta cika ta yi fam, har ta yi mugun ɓaci gaba ɗaya. Ta gama lura da Aryan ɗin mugun ɗan rainin hankali ne. Abin da ya yi niyya shi kawai yake yi, kuma shi za ka yi masa magana ya share ka, amma shi bai yarda ya yi maka kake amsa masa ba. Ci gaba da tsayuwar ta yi har kusan mintuna 40. Ganin ba shi da niyyar bata yasa ta buɗe baki tare da cewa, "Sa, dan Allah zan makara." Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.